Annabi Adamu alaihi salamu da Hauwa ba su taɓa tsammanin wani makaluki zai rantse a kan ƙarya ba, da Allahu ma bi gurur. Falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna. Suna cin wannan itace duk tufafinsu sai tafi, sai suka dinga tsakar ganye suna lillikawa a jikinsu. Sai Ubangiji a wannan lokacin, abin da nake so mu lura shine kamar ƙaramin yaro ya shiga guri mai ƙyaure kuma da jan block, sai ya ja ƙyauren sai ya rufe shi, kuma gurin da zai murɗa jan block ɗin ba a nan ike ba, na haka ta inda zai fita babu. Ko yau ko gobe wanda duk ya saba Allah haka yi wa kansa, ya ja wa kansa ƙofa mai jan block, ya raba tsakaninsa da mahalicci. To amma Ubangiji saboda karimi ne, saboda rahamarsa sai ya kwance mutum. Saboda haka Annabi alaihi salamu da Hauwa sun kulla kansu. Sai Ubangiji ya ce wa nadahuma rabbuhuma alam an hakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Kaga Allah ya zare sakatar, ya buɗa musu ƙofa. Ya kiransu ya ce ban hana ku wannan cin itaciyar ba, kuma ban gaya muku shaiɗan muƙiyinku ba ne a fili. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ita ce ƙofar tuba, ce Allah mun zalunci kanmu, in baka ji kanmu ba, baka yi mana gafara ba, za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. To Ubangiji sai ya yafe musu, ya kuma zaɓi Adamu alaihi salam. To tun daga nan Allah ya buɗe wa 'ya'yan Adamu ƙofar tuba. Kowa yi laifi, Ubangiji ya buɗe masa ƙofa, domin taballahu alaihim liyatubu. Ya buɗe musu ƙofar tuba, in suka laifi, in suka tuba zai karɓa, saboda raunin da suke da shi an gine su akan su daidai kuma su kuskure. Saboda haka wannan tuba rahama ce wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yi wa bayansa. Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa da suka zo ana tuba. Addini ɗaya ne, shari'a ba ɗaya ba ce. Dukkan annaba alaihi salatu wassalamu ‘yan tiraka ne. Al'anbiya wa ikhwatun banu allat ummahatuhum shatta. ‘Yan tiraka ne, amma kowa mahaifiyarsa daban. Ma'anar wannan, kowa da tauhidi ya zo, amma shari'ar wannan ta bambanta da wannan. Sauran annaba alaihi salamu, idan mutum ya laifi, za a iya rubuta masa alamar laifin a goshinsa kowa ya gani. Sannan kuma tuba sai su haɗu su ga guri mai duhu, ko a ɗau takobi ko kan sakali a yi ta saran juna, wanda aka sara ya mutu shine aka karɓi tubansa. Amma da aka zo wannan al'ummar, in mutum ya laifi Allah ba zai fallasa shi ba, ko ba sai ya je gurin liman ba, ba sai ya je gurin kowa ba, tsakaninsa da mahalicci kawai ya karaya a zuciyarsa ya tuba, Allah ya karɓa, ba sai an fallasa shi ba. Wannan shine tuba irin na musulunci wanda Ubangiji subhanahu wata'ala shar'anta shi a shari'ar Annabi alaihi salam. Saboda ka tuba daga kowane irin zunubi wajibi ne, saboda nassin Alkur'ani da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba ga Allah gaba ɗaya ya ku mu'minai, ta hanyar haka za ku samu babban rabo. Don haka kowane irin zunubi, komin girmansa, kar ka gan shi, afuwar Allah ta fi shi. Ba zunubin da ifi ƙarfin afuwar Allah. Kar mutum ya wani laifi ya ɗabi ƙauna, komin girman laifin. Laifi dai wanda ya fi kowanne kusan guda biyu ne. Na ɗaya shine kafircewa Allah, na biyu shine kafircewa imani. Zaurance kafircewa Allah shine tun asali mutum ya zama ya kafirce, bai da wahadaniyar Allah ba, yana haɗa Allah da wani abu. Kafircewa imani shine da ya yarda da Allah sai ya ridda, to shine ya kafircewa imani. Saboda haka duk biyun nan miyagu ne, amma idan mutum ya tuba Allah zai karɓa. Kai Fir'auna wanda ya ce ana rabbukumul a'ala, bayan ya ce ma alimta lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani Allah ba ni ba, kuma ya ce ana rabbukumul a'ala. Amma duk da wannan da abin da Fir'auna yi, sai Ubangiji ya tura Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna alaihi salam Yace ku je fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku je ku gaya masa magana cikin sauƙi, cikin rarashi, wataƙila zai faɗaka, wataƙila kuma zai ji tsoron Allah. To ka ga Fir'auna da duk wannan sharrin nasa, amma Allah ce a rarrashe shi. To wannan tuba daga kowane irin laifi. Kuma za mu sake duba kan cewa Hindu bintu Utuba ita ce ta sa aka yi wa Sayyidina Hamza radiyallahu anhu shahada a Uhudu, ta kuma ɗau wuƙa ta yanka, ta ɗauko hantarsa ta tattauna ta furzar. Amma ranar da aka zo fatahu Makka, sai ta ce da mai gidanta, yau na gamsu da abin da aka zo da shi, kai nana musulunta. Sai ce ba zan iya ba, wannan abin da kika sa aka yi wa baffansa ba zan iya kai ki gabansa ba. Ya ce sai dai ki nemi wani. Sai ta ce to akwai ɗan uwa na wanda muke uwa ɗaya da shi, shine suna Usman ibn Affan radiyallahu anhu, shi zan je gurin. Sai je sai kai ta. Ya ce ya Rasulullahi, ga Hindu bintu Utuba. Ya ce mai ta zo yi? Ya ce za ta musulunta. Ta ce marhaban biki. Haka ya ce, ko kallon wancan bai ce marhaban biki, marhaban lale, marhaban lale, sai ba ta musulunci. To da rahama ce, an buɗe mata ƙofa ta bi, kuma an karɓe ta duk da abin da ta yi. Sai ya tura Tamima ibn Aus Dari, ya ce tafi gurin Wahash, shine wanda yawa sai na Hamza wannan, je ka ce ina kiran sai musulunta, ko aka kiran sai musulunta kuma ya karɓe shi. To don haka babu wani laifi da ya haura tuba. Duk wanda ya ce in mutum ya tuba Allah ba zai karɓa ba, ya kuskure. Kowane irin laifi ne kuwa, in mutum ya tuba, Ubangiji zai karɓa ya kuma kankare mai zunubi ya kuma shigar da shi cikin rahama.